Domin shine tabbataccen ma'asumi da baya saba wa Allah, kuma duk zancen da ya faɗa in dai ba Allah ne ya gyara masa a rayuwarsa ba, to duk abin da ya faɗa ya tabbata ya faɗa kuma ya zauna a cikin littattafai ana karanta shi, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to sama take da maganar kowa, kuma ita ce gaskiyar da har kiyama ba za a goge ta ba. An fahimci wannan? Yau da kuma duk wanda ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole shine ba akan gaskiya ba. Kaga a zo a yayubo wasu zantuttuka na wasu mutane babu isnadi, haka kawai wani ya ce wane ya ce daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba tare da aunawa ba da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai a zo a ce wannan maganar kamar Allah ne ya faɗa, an tsallake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya wannan addinin ba a gina shi akan daidai. Ƙarshen runto kenan. Ai kun san runto? Yawwa, mutum ya faɗi abun da ba shi da hujja kuma ya dage cewa abu haka yake. Allah kyauta. To inda za mu tashi akan wannan magana da ya ta'aliki, yake cewa wa kullu aqilin ya'rifu dinal islam, duk wani mai hankali wanda ya san musulunci, wata sawwara hadha, kuma ya suranta wannan maganar ya fahimce ta ta Shi'a. An gane? Kuna gane zancen nan? Duk mutumin da ya san musulunci, haƙiƙanin yadda aka gina musulunci, cewa musulunci shine bautar Allah da da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma wajibcin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulunci shine ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ko musulunci shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, ko khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Musulunci shine man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Mun gane? Yawwa, duk wanda ya san khudu anni manasikakum, duk wanda ya san cewa musulunci shine sallu kama ra'aytumuni usalli da makamantan waɗannan abubuwa. Duk wanda ya san har yanzu musulunci shine kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Mun gane wannan? Duk wanda ya san waɗannan abubuwan cewa su ne musulunci, kuma ya zo ya kalli wannan zancen na Shi'a wanda suka ce kowanne ɗaya daga cikin imaman nan matsayinsa kamar annabi ne, ma'asumi, kuma duk abin da suka faɗa kamar annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, bal kamar Allah ne ya faɗa. Sannan suka zo suka ce su malaman Shi'a duk abin da suka haɗu a kansa kamar duk Ahlul Baiti ne suka haɗu a kansa, abin da Ahlul Baiti suka haɗu a kansa kuma ma'asumi ne, babu kuskure a ciki. Ashe kenan duk abin da malaman Shi'a suke tafiya a kai ma'asumi ne, ba kuskure a ciki. To wanda ya suranta wannan, ya imajinin ɗinsa sosai a kwakwalwarsa bayan musuluncin da ya sani, ana fahimta? Ya ce fa innahu ya mujjuhu, yawwa, zai furzar da wannan abu, shine ya mujju, zai furzar da shi a'zama mimma ya mujju almilha al'ujaja wal alqama, irin yadda zai furzar da wato gishiri, gishiri mai tsananin, wato me ake cewa, misali kun san in aka ce abu ice mai ɗaci ko sai a ce mai tsananin ɗaci, an fahimta? Yawwa, abu mai tsami sai a ce mai tsananin tsami, ko shi gishiri ya sunan ɗanɗanansa? A'a, ba gafi bai. Da Hausa nake so. A Larabce ana cewa almilh shine shi gishirin. To shi ɗanɗanon gishiri sunansa almuluha da Larabci. To yana so ku nemo min sunan ɗanɗanon gishiri, ba gishirin ba. Na? Zartsi? A'a. Zartsi sunan abin nan warin fitsari ne. Shine zartsi. Da me kuma? Zarni kai, sorry, zarni.
Eh, amma zartsi kuma ba shi ba ne. Zartsi sunan ɗanɗanon ruwa ne, kuma ruwa ai ba na teku ba ne, na rijiya ce wanda ba tsaftatacce sosai, shi ake cewa yana da zartsi, shine hard water. Yau to ba shi ba ne. Kai, ya ina Hausawa ne? A ba ku assignment? To, zancen shine yadda in abu mai wato gishiri-gishiri ya shiga bakinka ko shi gishirin, to in an ce al'ujaj shine abu mai tsananin gishiri-gishiri, ɗanɗanon gishiri shine al'ujaj. Yauwa, wato ya fi gishirin zama gishiri-gishiri a ɗanɗano. Yauwa, to irin yadda in ya shiga bakinka za ka ce duk ka furzar da shi, to haka za ka furzar da wannan zancen na Shi'a, ba shi da mahalli. An fahimta? Wal alqam, alqam kuma shine duk abu mai tsananin ɗaci. Yawwa, ina shajarar da ake kira alhanzal. Yawwa, wata bishiya ce ko ɗan ice ne mai tsananin ɗaci, kuma ashe ba abin da ya kai shi ɗaci. To in ya shiga bakinka ya kake ji? Za ka bar shi ka iya zama comfortable ka bar shi a cikin bakinka? Me za ka yi? Kana sawa cikin bakinka za ka put, haka za ka furzar da shi. To irin yadda za ka furzar da abu mai tsananin gishiri da kuma abu mai tsananin ɗaci, to haka za ka furzar da wannan magana ta Shi'a in dai ka fahimci musulunci yadda ya kamata, kuma ka zo ka ji wannan ƙazamin zancen da aka gina shi kashi uku. Kun gane kashi uku na ai? Ko? Mu maimaita zancen? Ba so nake ku riƙe ya zama shine zance na gaskiya ba. Ƙarya ce tsagwaranta cewa kowanne ɗaya daga cikin imamai na Shi'a guda 11, an gane? Cewa kamar matsayin annabi yake, ma'asumi ne irin yadda annabi yake ma'asumi. Ka suranta wannan zancen? Ta yadda in ya faɗa dole ka karɓa. Kuma in ya faɗa, abu na biyu, asali na biyu, duk abin da ɗaya daga cikinsu ya faɗa kamar annabi ne ya faɗa. Kuma abin da ya faɗa kamar abin da annabi ya faɗa kamar mala'ika Jibrilu ne ya gaya masa, kamar Allah ne ya faɗa. Ka suranta wannan zancen? Kuma a ce fa a haka kana da hadithan annabi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna nan a cikin littafin hadithan sunna, kai da kasan da shi za a yi sallah, da shi za a yi azumi. Ya za a yi wannan abun zai iya yiwa ka haɗa su? Ba zai haɗu ba. Yau ba zai haɗu ba. Sam sam ba zai haɗu ba. Sai dai idan za ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauki abin da aka yi ƙaryar aka ce Ahlul Baiti ne suka faɗa. An fahimci nan? Yawwa. Asali na uku kuma ka suranta, ka yi imajinin a ƙwaƙwalwarka cewa abin da wai malaman Shi'a suke tafi a kai suka yi ijma'i, to kamar shine, ko in ce su ba ma kama suka ce ba, shine ijma'in al'itra. In an ce al'itra ana nufin Ahlul Baiti. Kuma shi ijma'in itra ma'asumi ne, don haka ashe kenan ijma'in wato abin da Shi'a suka haɗu a kansa shi ma ya zama ma'asumi. Babu ƙarya irin wannan a duniya. An gane wannan zancen? To in ka yarda da wannan asalin, ko in ce in ka suranta wannan asalin ka fahimce shi yadda ya kamata, kuma a ce ka san musulunci, to lalle za ka furzar da shi, wannan abun ba zai zauna a ƙwaƙwalwarka ba. Shine misalin da Malam Ibn Taymiyyah yake. Ya bayyana? Yace la siyama za ka furzar da wannan abu musamman, shine la siyama, musamman man kana lahu khibratun bi turuqi ahli ilmi, duk mutumin da yake da ilimi mai zurfi akan hanyar malamai na musulunci, la siyama kuma musamman hanyar malaman mazahibu ahli hadisi, hanyar malaman hadisi yadda suke karɓar addini. Ya malaman hadisi suke karɓar addini? Haka kawai in mutum yana zaune sai wani ya zo ya ce wane ya ce kaza, shikenan sai su karɓa? Yawwa, sai an yi bincike, kai ɗin waye, a gun wa kaji, a ina kuka haɗu, ko ba haka ba? Duk ilimin hadisi duk duniya babu wasu waɗanda suke da wannan manhaji suke tafiya akan wannan tsari Cewa duk girman mutum ba a karɓar zancensa haka kawai in ba da dalili ba, to sai Ahlus sunna su suka san wannan abu, su ne ahlul hadisi. Yau kawai ba wa za su kalli girman rigar mutum da girman rawaninsa ko da abubuwa da yake practically a yau da kullum da suke gani na zahiri, shi za su kalla. In ya faɗi abu kawai sai dai a sunkuyar da kai a ce eh, a musulunci ba haka ake yi ba, Ahlus sunna ba haka suke ba. Duk wanda ya faɗi magana, musamman in ya dangana ta ga Allah, tunda zancen addini ake, ba zancen kasuwanci ba ne, ba zancen basira a rayuwa ba, magana ce ta ƙala Allah, ko kuma wannan abun halal ne, wannan abun haram ne, wannan abun za a bauta wa Allah da shi. To duk wanda zai faɗi wannan yajibu an yakuna qad sami'a zalika min Allah, qad sami'a zalika min alladhi sami'ahu min an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ko duk wanda zai faɗi wannan wajibi ya zama cewa ji yayi daga Allah, ma'ana a Qur'ani ya karanta, ko kuma ya zama ya ji ne daga wanda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai a ce na'am, sai a karɓa. Amma haka kawai kowa ya zo ya sharara ƙarya. Yanzu ku duba ku ga yadda musulunci ya koma a wannan zamanin namu. Kowa ya buɗe bakinsa a lamarin addini ya faɗi abin da ya ga dama. Ku kuna gani dai a social media me yake faruwa, ta yadda inda kana da hankali ka san me kake yi, to dole ya zama cewa kana da kula daga gunwa za ka karɓi addini. Saboda yadda abin ya buɗe, kowa kawai sai ya sako maka wani abu ya ce ilimi ne, ya ce ko ya dangana ma ga Allah, ko ya ce kai kaza da kai kaza kai kaza, ko ya ce ga wani abu ka yaɗa shi ga kowa da kowa, ko kai ma za ka samu kaza da kaza. Waɗannan abubuwan suna shiga, kana tsammanin ba sa tasiri a ƙwaƙwalwarka in dai kai ba mai karatu ba ne, suna yi a hankali a hankali, sai ka ga ka koma ba ka da masdarin talaqqi. Kun san me ake cewa masdarin talaqqi? Yawwa. Masdarin shine source ɗin da kake ɗauko addininka. In ba ka da shi, to shikenan za ka zama ƙwallon ƙafa ga duk wanda ya haɗu da kai ko kai ka haɗu da shi. Duk abin da ya jefa maka ƙwaƙwalwa sai kawai ka karɓa. To musulunci ba haka ba, za ka ɓata in kana wannan. Musulunci kana son ka zauna ƙalau, to ka san daga ina ake samo addini. Shine a cikin tattaunawa ta malaman aƙida suke kira da wannan suna da na ambata mana. Ya sunansa? Masadiru talaqqi. Masadiru mene? Talaqqi. Yawwa. Maɓuɓɓugar da ake ɗauko addini da ilimi. Daga ina ake samun addini? Maɓuɓɓuga guda uku ce. Ku riƙe wannan. Ƙaulullahi, ƙaulur rasuli, ijma'us sahabati. An gane? Da faɗin Allah. In dai Allah ya faɗa, to magana ta ƙare. In manzan Allah ya faɗa, magana ta ƙare. Babu wanda zai saba wa manzan Allah a tsaya a saurari zancensa. Kar ka kalli girmansa, ba a ce ka zage shi ba ko kai masa rashin kunya, ko ba haka ba, amma dai abin da ya faɗa na manzan Allah ya fi shi daraja, don haka shi za a karɓa. An gane? Yawwa. Na uku, abin da sahabbai da malaman addinin nan da suka bi bayan su su tabi'ai suka yi ijma'i a kai. Su ne alƙurun al-thalatha al-mufaddala. Kuma a gina wannan akan faɗin Allah Maɗaukaki, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Duk mutumin da yushaqiqir rasula ya saba wa manzo, shine ma'anan yushaqiq. Yawwa, malamai na sha faɗa wannan ko me ake nufi da yushaqiq, daga ina aka samu wannan kalma? Ma'ana kamar a ce annabiyyu fi shaqqin wa anta fi shaqqin akhar. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani gefe, shine shaqqin da ake nufi, kai kuma kana wani gefen da ma'ana baka bi hanyar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shiriya ta bayyana masa. A ina shiriya kenan take? A wurin Allah, maganar Allah da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wata hanya daban ba ta muminai ba. Ashe muminai suna da hanya. To anan aka samu maganar mai ijma'i. In muminai sahabban manzon Allah suka haɗu akan abu kaza shine addini, abu kaza shine daidai, babu wanda ya saba a cikin su, to shi ake ce mai ijma'i. To wannan shine ijma'in da ake aiki da shi. An fahimta? Saboda me? Daga ina ya samo asali? Daga Qur'ani kuma daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba saboda wata alaka ta jini ba. A'a, ai a cikin sahabban akwai masu alaka ta jini din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba Aliyu yana cikin manyan sahabbai ba? Bayan Abubakar da Umar da Uthman, waye shugaban imani na duniya baki ɗaya? Sayyidina Aliyu. An fahimta? Da haka da shi da 'ya'yan nasa duk suna cikin waɗannan. Su ne sahabban, kuma a cikinsu akwai Ahlul Baiti. To duk abin da suka haɗu a kai na addini da su Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai, abin da wani bai saba ba a kansa suke, to ƙarfinsa wajen kafa hujja kamar ka kafa hujja da hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren cewa in babu wani abu na Qur'anin, babu wani abu na hadisin na nassi da zaka kama, me zaka yi amfani da shi bayan wannan shine ijma'in sahabbai. Su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna ummati la tajtami'u ala dalalati, al'ummata ba ta haɗuwa akan bata. Kun gane wannan abu? To ta nan zaka san abin da ake ko mabubbugar da ake ɗauko addini. To malami yake cewa musamman mazhab Ahlul Baiti, in mutum ahlul hadisi, in mutum ya santa wa ma indahum, da abin da ke tare da su Ahlul hadisi min riwayati as-sadiqa, na daga riwayoyi waɗanda suke gaskiya, allati la raiba fiha, waɗanda babu kokonto a cikin su, anil ma'sumi, daga al-ma'sum shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake baya sabawa Allah, allazi la yantiqu anil hawa, wanda baya furuci bisa son zuciya, duk abin da ya faɗa Allah ne ya masa wahayi. Yace fa inna haula'i, to su waɗannan ahlul hadisi, in an ce ahlul hadisi suna ne ba wai ana nufin iya malaman hadisi ba, a'a, duk wanda ya bi hanyar su ta ɗauko addini. Yau darasin namu akan me ya kuma darasin masadiru talaqqi, wanda darasi ne da yake da muhimmanci, wajibi mutum ya san shi, yadda malami suke kafa hujja, daga ina ake ɗauko hujjar, kuma ya ake kafa hujja da ita hujjar ko nassi. Wannan fili ne mai muhimmanci, ta nan mutum zai san in ka kula kowane addini ai yana da maɓuɓɓugarsa da source ɗinsa da yake dogaro da shi. Yanzu ka tambayi Bayahude da me yake addini, zai ce maka da Attaura, abin da yake ganin ita ce Attaura a hannunsa, da kuma sharhin da malamai suka yi mata, ko? Yawwa, in ka tambayi Kiristoci me za su ce? Bible? Abin da coci ya faɗa. Su a gin Kiristoci Bible ba shi ne abin da ka ɗauko ka karanta ka kafa hujja da shi ba, a'a, abin da coci ya faɗa shi ne masdarar talaƙi a gunsu. In ka shigo cikin musulmi, rarrabuwar da aka yi, ba akwai ƙungiyoyi ba da hanyoyi, ko? To kowace ka tambaye me asalin, ta ina kuke ɗauko asalin addini, to ta nan za ka yi karatun sosai ka fahimce shi. Kowace ƙungiya ka duba menene asalin addini a gunta, daga ina ake cirowa. Da baki da sauƙi za ka je, kowa zai ce a ƙur'ani, ko? Wani ce a ƙur'ani da hadisi, sai ya tsaya iya nan. In ku aka zo a aikace, to sai ka nemi ƙur'anin, ka nemi hadisin, duk ka rasa. Saboda akwai wani abun da ya shi da kansa ya ɗauka ya sa a maƙogoransa, bai wuce ciki ba, bai furzo shi ba, ya rasa yadda zai da shi, kuma ya hana shi fahimtar addini. Shine wani mutum da yake girmamawa akan wannan tafiyar tasu, shi zai fassara masa ƙur'ani, an gane? Shi zai masa tawilinsa, zai iya raba shi ma da shi, ya ce asali ka zo guna, duk abin da na faɗa shine daidai. Wani nasa Zai gina hatta akan mafarki, shi yayi mafarki da Shehu wane ya ce kaza, da haka sai a tashi a bautawa Allah da wannan abin da aka yi mafarki. Kamar yadda za ka gani a gun sufaye. A gun sufaye duk abin da malaman su suka faɗa shine kawai asali, ko ya saba wa Qur'ani sai a ce kai ne baka gane ba, ko ba haka suke ba ne? Yawwa. To amma malaman sunna su ne ahlul hadisi, Ahlus sunnati, su ne masu bin manhajin salaf. Dan salaf din ma'anarsa su ne su sahabbai da tabi'ai, su ne al-qurunu thalatha al-mufaddala, shi ake nufi da salaf. Waɗannan ƙarni ƙarni guda uku da suka gabata, abin da Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai suke kai na addini, da kuma abin da tabi'ai da suka koya a gunsu suke kai na addini, an gane? Da abin da atba'ut tabi'ina, to sai ka tsaya nan. Alqurun mene guda nawa? Saboda shi ma hadisi ne ya tabbatar da hakan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sai ya tsaya nan. Fiyayyun tsare ku karni wanda yafi kowanne ko a cikin mutane, fiyayyun mutane su ne karnin da ni na zauna da su. Dan Allah in su waye waɗannan? In ji annabi da bakinsa sallallahu alaihi wasallama, fiyayyun mutane, bai ce ‘yan gidanmu ba, ku duba ku gani, ko bai ce ‘ya'yana da jikokina ba, saboda shi addinin ba na family ba ne, yawwa, na dukkan mutane ne. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama gare su baki ɗaya. Don haka shi ne aka fahimtar da abin da ya fi na kowa, abin da ya faɗa shi ne daidai. Don haka abin da ya ɗora mutane a kai da kansa shi ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren ibada, to ba za ka samu abin da zai soke shi kuma ya zama gaskiya ba. An gane? Ba zai ce maka akwai wani jika na zai zo, duk abin da ya zo muku da shi ku ajiye nawa ku karɓi nasa. Da wannan zancen wallahi waɗannan malaman su Abubakar da Umar da waɗanda suka bi bayansu su ne farko waɗanda za su bi wancan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zo a bi shi. Saboda asalin abin da suka fahimta shine addinin, shine bin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya ce kawai haka za a rufe ido a bi. Amma duk wanda ba shi ba to ba a rufe ido a yi masa da'a, sai an bincika. Kuna gane wannan abu? Yawwa, in ka koshi da wannan zaka san kai ne Ahlus sunna. Yawwa, babu zancen kai ƙarya, babu zancen ka ƙirƙiri abu ka ce shine asali addini in ba Allah ne ya sanya shi asali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi asali ba. Haka wanda zai ce maka yana kan kitabu wa sunna, to in bai daure wannan abin da fahimtar as-salafu salih ba, shi ma zai bata. Dole ne bin manhajin salaf, tilas ne. Me ma'anarsa shine aiki da wancan hadithin cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tilas ka yadda su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabbai akan gaskiya suke. An gane? Haka nan a cikin tabi'ai, wannan abin da suka karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine daidai. Duk wani mutum da zai zo daga baya, in dai ya tafi akan abin da ya saba wa nasu, to ya batacce ne. Kar ka samu kokonto akan wannan. An gane? Duk wani addini da aka kirkire shi aka ce jama'a su bauta wa Allah da shi su samu aljanna, kuma ya zama ba annabin ne sallallahu alaihi wasallam ya dora waɗancan bayin Allah akai muka gan shi cikin riwayoyi ingantattu, to ba gaskiya ba. Ka fahimci wani abu? Ko kuna da jiya nan kun yi shiru? Yawwa. To in ka koshi da wannan ka fahimta, to ka zo sai ka ji wannan abun da shi a suke faɗi ya bayyana a kwakwalwarka a matsayin tatsuniya, ba zai je ko ina ba. Allah ya tserar da mu. To sai ce la siyama madahib ahli alhadith wa ma indahum min ar-riwayat as-sadiqati allati la rayba fiha an al-ma'sum alladhi la yantiqu an al-hawa. Domin yinan ko ya ce fa inna ha'ula'i, domin ko waɗannan su Ahlus sunna, su ahlul hadisi ko as-salafiyun, su ne ja'alu ar-rasula, sun sanya manzan shi annabi sallallahu alaihi wasallam, allazi ba'athahu Allahu ila al-khalqi, wanda shine wanda Allah ya aiko zuwa halitta, ja'aluhu huwa imamahum al-ma'sum, sun sanya shi shine imamin su ma'sumi.
Yanzu waɗancan sun sanya jikokinsa ko su ne imamai ma'asumi, kai kuma ka sanya manzan Allah ɗin shi ka sanya ma'asumi. Dan Allah, wace hanyar ya kamata ta zama gaskiya? Sai kai mamakin yadda mutane za su yi wahalar fahimtar wannan zancen. Gashi ƙuru-ƙuru. Kai kullun zancenka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin sallar ka irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko maganganunka sallallahu alaihi wasallama, zamanka haddathana wa haddathana, haddathana wa haddathana wani an wani an wani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wai wani sai buɗe baki ba kunya ba tsoron Allah, wai kai ne batacce, kuma ya ce kai ne maƙiyin annabi, saboda baka bi shi abin da ya zaɓa ya bar annabi ba. Yanzu aka ji shi ta ina aka bar annabi? Ai ko an bar annabi tun daga sunan da aka zaɓa aka bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An bar annabi tun daga sallah ba irin tasa za a yi ba. An bar annabi tun daga aƙidun da ya ɗora al'umma a kai ba a kansu ake ba, wani abin da ake daban. Duk mutumin da ya san musulunci ya fahimce shi, wallahi yana ganin abin da ba daidai ba, ba zai sha wahalar gane shi ba. Buƙatar ambatan sunaye, an fahimci abin insha Allah. Allah kyauta. To suka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine imamahum al-ma'sum, anhu ya'khuduna dinahum, daga wurinsa suke samo addininsu. Fal halalu ma halalahu, halal ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta. Wal haramu ma harramahu, haram ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Waddinu ma shara'ahu, addini shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Dan Allah ko ji bai fi daɗi ba, ko aji wannan ya fi daɗi. Yawwa, shari'a ita ce, shi yasa ai annabi Allah madauki a cikin Alqur'ani in ana zancen shar'antawa sai Allah ya ce am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ashe Allah shine ya'zanu, an gane? Yawwa, duk abin da lam ya'zan bihi Allah min ad-din, to wanda ya shar'anta shi sunan su shuraka'u, sharikai aka ɗauke su ga Allah. Ko suna da wasu shuraka'u ne? Mai ma'anar shuraka'u? Jam'in shariki. Shariki shine abokan tarayya ga Allah da suka sanya suka aje Allah a gefe suka ɗauki waɗannan waɗanda shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, wanda suka shar'anta musu addinin da ba Allah ne ya umarni da shi ba. Kai jama'a, ya za ya kasa fahimtar wannan zance? Ashe addini shine abin da Allah ya shar'anta. Duk abin da Allah bai ce a bauta masa da shi ba, to ka kiyayi bauta wa Allah da wannan addini. Duk yadda mutane suka tafi yiwu a kansa, kai kana da hankali, ka san so kake ka tsira gobe kiyama, to ka tsaya akan hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba haka kawai maganar baki da mutum yana zuzuta zance bisa abin da ake cewa atifa, mu ne masoyan annabi, mu ne, kuma gashi ya saba wa annabi a aikace a komai nasa, ba abin da ya kama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. Da ka kar ka girgiza, kar ka ji tsoron wani abu ko yawan jama'a ko menene, ka tsaya akan gaskiya. Yawwa, ka tsaya akan gaskiya, ka bi hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku ji ya ce wa kullu qawlin, wannan shafi na 165 ɗin in ka ɗauko shi zuwa 166 da 7, da ɗaliban ilimi za su yi wani aiki su cire shi, gwalagwalan maganganun da Malam Ibn Taymiyyah ya yi magana da su a nan, tsagwaron abu ne da ya fito daga maɓuɓɓuga ta asali ta fahimtar menene musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, yadda za a fahimce shi. Yana da kyau da Allah a kwafi wannan zancen, a fito da shi, a buga shi daban. Yana cikin abin da ya kamata a sa a babin hanyar ahlus sunnati wal jama'a, ahlul hadisi ko mabiya as-salaf, hanyar su Ta ɓangaren at-talaqqi wal istidlal. Yawwa, at-talaqqi wal istidlal zai gamsar da kai, zai fahimtar da kai haƙiƙanin yadda musulunci ya kamata ka kalle shi. An gane? Yadda kuma ba za ka samu ruɗu ba nan gaba. Ka ji girman Allah, ka ji girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren karɓar maganarsu, ta ɓangaren cewa wajibi ne Allah za a bi. Duk wanda maganarsa ta saba wa ta Allah to a aje, duk wanda maganarsa ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aje ta. Ran kiyama abin da za a tambaye mu shine wa muka bi. Kuma ran kiyaman nan fa wallahi ba ƙarya. Eh, ba ƙarya. Za a kira mutane ne da waɗanda suka bi. Ba dama ka bi wani baka bi manzon Allah ba. In an kira kowa ya je bayan wanda ya bi, kana zuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi korar ka zai, ba nan ne gidanku ba. In dai a duniyan nan baka bi shi ba, ka ɗauki wani mutum daban akan abin da ya saba wa Annabi. Ku fahimci wannan. Akan abin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi hanyar wani, to wallahi da kai da wani nan a bayansa za a tashi. Kuma sai kun yi fada. Eh, sai kun yi fada. Yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Haka Allah ya faɗa. Za su zo sashen su yana kafirta sashe, sashen su na tsinewa sashe. Kun cuce mu, Allah ya isa mu, ku kuka dora mu akan wannan hanyar. Wallahi sai an yi wannan gobe kiyama. In kuka tsaya kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka da rikici. Kar ka ji tsoron kowa, Allah ne zai kare ka. Yawwa. Wani zancen jama'a sun fi yawa a nan, za a zage ka, za a ce ma kaza, ka ji tsoron wannan kuma ka tuna tsayuwarka gaban Ubangiji. Gobe kiyama in Allah ya tsaye da kai, za ka iya buɗe bakinka ka ce ai waɗancan ne na ga sun fi yawa a gari, in ban bi su ba za a tsangwame ni. To yau kuma sakamakon na wuta ne da aljanna, da tsangwama da wuta wanne ne fi sauƙi? Kuma tsangwaman ma ta duniya, kai da akan wani abu ma na duniya kun saba da mutanen kuma ba su yi ma komai ba. To ballantana abin da zai kai ka ga aljanna a ce baka damu da shi ba, haka kawai ka ɗauke shi sako-sako, shara-shara. Allah ya sauwaƙe. Waddinu ma shara'ahu. Addini shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Wa kullu qawlin yukhalifu qawlahu, to kuji duk wani zance, duk wani furuci, duk wata magana da ta saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa mardudun indahu. A wurin su wannan watsi ake da shi. Eh, ba a karɓa. Wa in kana allazi qalahu, to kuji, wa in kana allazi qalahu min khiyaril muslimin wa a'lamihim, ko da wanda ya faɗi wannan zancen da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sa yana cikin zababbun musulmi, fitattun musulmi, manyan musulmi, mafi ilimi a cikin musulmi. Allahu akbar. Yanzu idan ka ce ka kaddara bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye yafi kowa daraja? Aqidar sunna, sayyidina Abubakar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. To idan ka samu zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu zancen Abubakar ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zaka bi? In ka samu zancen Sayyidina Umar ya saba wa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zaka bi? In ka samu zancen Uthmanu ya saba wa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zaka bi? In ka samu zancen Aliyu ya saba wa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zaka bi? Shine ka fahimci addini. In kuwa ka zo ka ce to ai Aliyu ne yana da daraja, ai Abubakar ne yana da daraja, yanzu a ce kuma ba za a bi shi ba, to sai ka ce ai manzon Allah ne. Zaka iya cewa ba shi da daraja? Ai ba za ka iya faɗa ba. Ya fi kowa daraja. Shi ya waje ba a bi, shi ya waje ba a bi. Duk wanda ya saba wa zancensa, to zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waje ba ka bi, ka ajiye zancen wani. Wa in kana min khiyaril muslimina wa a'lamihim, ko ya fi kowa ilimi a mutanen zamani da kake da tare da su, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa haddace komai, amma ya faɗi magana da ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙyale shi. Saboda kai Shigarka aljanna an rataya ta ne da bin manzon Allah sallallahu, ba a rataya ta da bin wani ba. Kowane ne shi, a kowane zamani yake. Karka ji girman ko nauyin faɗin wannan maganar, sai dai in baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka ji wannan maganar ta ne maka nauyin ka faɗe ta. Anan ne ake gwada son annabin ko? Yawwa, in maganar annabin sallallahu ba ta da daraja a gunka, to shine zaka yi zancen ka kalli ta wani, ka harari ta wani, tawilin wani zaka bi, ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A kowanne babi, ko a fiqh, ko a aqida, ko a mu'amala, in dai ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce, ga inda ya tafi, to ka bar maganar kowa ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a tuhume ka domin zahiriya, za a tuhume ka da kankama kankaman makalkalewa rashin ilimi ko da rashin fahimta, duk za a tuhume ka da wannan. Amma wannan ya fi maka gara ka makalkalewa nassi. An fahimta? Ka kuskure fahimtar wani abu da a ce ka bi maganar wani ka bar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da wani nan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane abu? Don kuskure ba a kama mutum da shi, amma inda ganganci ne mutum ya ƙi fahimtar nassi, domin musuluncin yana tafe ne da riƙe nassoshin da fiƙihu a nassoshin. Ne ƙarya ake a ce ahlul hadithi ba su da fahimta ga nassoshi, wannan ƙarya ce. Ahlul hadithi su ne afqahun nasi, su ne afqahun nasi. Dichotomy ɗin da aka yi, aka raba mutane gida biyu, ahlul hadithi masu wai an aka ɗauka su ne masu haddace ruwayar haddathana haddathana, ba su fahimci me a ciki ba, haka ake nuna mutane. Wannan ba haka ba ne. Ahlul hadithin su ne ahlul fiqh, ahlul fiqh kuma su ne ahlul hadith. Babu wani fiqhu da zaka ce zaka saba wa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kai tsammanin a nan gaskiya take. An fahimta? Yau ba haka zancen yake ba. Dole ka riƙi menene abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma tare da fiqhun. Tare da fiqhun. Don ma'anar fiqhun fahimtar wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiqhun. Ba wai ma'anarta ƙarfin hankalinka da intelligence ɗinka shine ka fahimci wani abu out of the Quran da hadithi kuma ka zo ka yi addini da shi, wannan ba shi ba ne. Daga Qur'ani kuma daga hadithin zaka fahimta, shine sai ka tsaya akan hanya. Mu je. Wa kullu qawlin yukhalifu qawlahu fa huwa mardud indahu wa in kana alladhi qalahu min khiyari almuslimina wa a'lamihim. Mun ji wannan. Wa huwa ma'jurun fihi ala ijtihadihi. Shi kuma wannan da yayi maganar daga cikin fiyayyun mutane kuma daga cikin mafi ilimi a mutane, wanda ya faɗi maganar da ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ijtihadi yayi to za a bashi lada a ijtihadinsa, amma sai ka bar masa ijtihadinsa, sai ka bi abin da yake shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kaga ashe ba a ce ka ci masa mutunci ba ko? Yawwa, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bar masa maganarsa, ba za ka bi ba. Wannan idan dama can yana kan hanya. In ko dama mai bid'a ne, mai tallan sabawa annabi ne, to wannan la karamata. An fahimci abin? Yawwa. Sai ce wa in kana alladhi qalahu min khiyari almuslimin wa alamihim wa huwa ma'jurun fihi ala ijtihadihi, za a bashi ladan ijtihadin sa, lakinnahum la yu'ariduna qawla Allah wa qawla rasulihi bi shay'in aslan. Su ahlul hadithi, Ahlus sunnati ba sa sabawa, ba sa yin karan tsaye ga maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, da wani abu aslan. Komai kenan, kar ka fitar da komai ko? Duk wata magana da ta saba wa ta Allah, ta saba wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba sa amfani da ita su saba wa ta Allah, su karɓe ta. Yace la naqlin nuqila an ghairihi, ko wata riwaya da aka ruwaito da take daga wani manzan, wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ta saba wa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ra'ayin ra'ahu ghairuhu, ko wani ra'ayi da wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa gare shi. Kowane irin ra'ayi ne, wane ya tafi kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi kaza, to ka bar wane ka zo ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan zaka samu addinin ka lafiya lau.
Wa man siwahu min ahli ilmi, duk wanda ba shi ba daga cikin malamai, duk wani malami wanda shi ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma hum wasa'itu fi tablighi anhu. To su ‘yan tsakiya ne, aikinsu shine su isar da abin da suka fahimta suka sani na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka aikin malami shine ya haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ilmantar da kai abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Yawwa, ba aikin malami shine ya dora ka akan fahimtarsa, ya dora ka akan abin da yake kai shi da ra'ayinsa, ko da ya saba wa na manzon Allah ba. Kar ka bi wannan. Kullum ka zama mai basira, so kake gobe kiyama ka shiga aljanna. To aljannan kuwa ba za ka shige ta ba in ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya saba wa manzon Allah ka rabu da shi, ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man siwahu min ahli al-ilmi fa innama hum wasa'itu fi at-tablighi anhu, imma lil lafzi ko li lafzi hadithihi, imma li lafzi hadithihi, ko wajen bin lafazin hadithinsa su isar maka cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya ce haddathani wani qala haddathahu wani qala haddathahu wani qala haddathani wani qala haddathani wani an wani an wani an rasulullah ko anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ko qala rasulullah sallallahu ko sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Wannan abin kaga an nakalto me lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa imma li ma'anahu, ko ma'anarsa, ai fiqhu a ma'anarsa. Yace fa qaumun, akwai mutanen da ballaghu ma sami'uhu minhu, sun isar da abin da suka ji daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, min qur'anin wa hadithin, ko daga alqur'ani, ya karanta alqur'ani a wuri kaza, ya karanto ayoyi kaza, an saukar masa da aya kaza, wani sahabi yana faɗin ya ji manzon Allah sallallahu ya ce kaza, an gane? Wa qaumun, wasu kuma tafaqahu fi dhalika, sai suka fahimci wannan din. Don haka ashe sai an hada duka biyu, da lafazin da fiqhu. Kun gane wannan can? To ina masu cewa ahlul hadithin ba sa fahimta, gashi abin da Ibn Taymiyyah ke yawwa, sai an hada da lafazin da kuma me fiqhul lafazin. Wasu sun mai da hankali kan wannan, wasu sun mai da hankali kan wannan. To amma a ƙarshe me ya ce? Wa tafaqahu fi dhalika wa arafu ma'anahu, suka san ma'anarsa ne, suka riƙe, suka samu fiqhu. Wa ma tanaza'u fihi, in ko suka saba, to a nan zance yake. In suka saba me zai faru? Radduhu ila Allah war rasul. Duk abin da wani ya ce kaza sai wani ya ce kaza, aka saba, aka yi da wurwuri, to me za a yi? Sai a zo a yi tambaya, sai a ce to da mu da ku duka abin da Allah ya wajabta mana shine mu bi abu ɗaya. Me abu ɗaya? Mu bi Allah kuma mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowa ya kawo hujjarsa a gani. Akwai inda Allah ya ce ku bi wani, ko wani zai zo lokaci kaza ko ƙarshen zamani, in ya zo ku aje ƙur'ani ku karɓi wani abu da zai zo da shi. Ballantana har wani ya zo da abin da ya mafi alƙur'ani, kuma a riƙa da ana wani kokonto akan cewa wannan abin ba kafirci ba, saɓawa Allah ƙuru-ƙuru. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da al'umman nan tamu. Yace fali hadha lam yajtami' qattu ahlul hadisi ala khilafi qawlihi fi kalimatin wahida. Wallahi dole ku rubuta wannan zancen. Kun ji? Yawwa. Ku rubuta. Ka samu minhajis sunna ka kwafo wannan maganganu. Yace babu wani wuri guda ɗaya ko kalma ɗaya da ahlul hadisi suka yi ijma'i suka haɗu akan wata kalma da ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko guda ɗaya. In dai an saba wa annabi to magana ta ɓaci. Ba dama ka samu wannan a cikin ijma'in ahlul hadisi. Yawwa, ba su taɓa yin ijma'i akan kalma. Mai ma'anar ijma'i? A ce gaba ɗayan al'ummar akan wannan abin suke kuma ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Babu. Duk abin da ya saba wa manzon Allah wallahi ba sa tare da shi. Za su ce maka a'a, mu wannan ba mu yarda da shi ba. Saboda me? Ya saba wa manzon Allah. Amma in aka ce Manzan Allah ne ya faɗi kaza, to kuma kowaye ya saba musu akai za su ce mu mun yadda da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da za a zage su. In ba wannan zamanin ba ma za ka ga mutum yana kumfar baki, yana faɗa, yana zagi, yana cin mutunci, saboda yana ganin wani ya saba masa. Saban kuma akan me? Ya saba masa ne akan shi ya ce annabi zai bi sallallahu alaihi wasallam, amma kullun ƙarya ake masa, ana cewa a'a shine maƙiyin annabi, ƙarya yake yi. Shi fa kullun komai nasa a bayyane yake. Yanzu ka zo ka duba malaman sunna, kullun zancen su a bayyane yake. In tafsiri ne, ayar ake karanta, in hadithai ne, haddathana wani, a karanta Bukhari, a karanta Muslim, a karanta kuma wani abun ko da al'umma bata fahimce shi ba, an zo kansa a cikin littafin, haka za a karanta shi, saboda ya an faɗe shi a cikin wannan littafan, shi yasa Ahlus sunna suka faɗa. Babu inda zaka samu wata fahimta da ba a cikin Qur'anin ko hadisin Ahlus sunna suka ɗauke ta ba. In an same ta, to ai watsi da ita, ba daidai bace in dai ta saba wa Qur'ani, ta saba wa hadisi. Su asali, kamar da kullum mukan faɗi wannan zancen, Ahlus sunna ba tsayawa suke sai sun ƙudurci abin da suke so su ƙudurta na aƙida na imani, sannan sai su tafi yawo cikin ƙur'ani su nemo masa dalili ba. A'a, karanta ƙur'ani da jinsa da fahimtarsa ita ce hujjarsu. Duk abin da Allah ya faɗa shine mazhabarsu. Zaka shi yasa ba za ka ga sun rubuta wasu littattafai da suka ɗora mutane a kai akan abin da ya saba ƙur'ani da hadisi ba. Sai dai in ma'aunin wani abu za a bi ba ƙur'ani da hadisan manzon Allah in wani ma'aunin za a ɗauka, to shikenan, ƙaulun fulan da ƙaulun fulan, sai mu ce i ƙwarai an saba wa ƙaulun fulan, amma ƙaulun lahi wa ƙaulu rasulihi shi za ka kawo. Amma ka zo ka hujja da malaman musulunci duk a sha'ira ne, malaman wannan duk ba hujja ba ce. Abin da za ka kawo shine malaman musulunci, su Imamu na Maliku, su Shafi'i, da waɗanda suka yi bayansu, ba waɗanda suka zo daga bayansu ba, a'a, waɗanda suke kafinsu. Ka yi baya can, ka koma zamanin Sayyidina Abubakar da Umar, ka ciro inda Allah ya ce a bauta masa da waɗannan abubuwan tarkacen da mutane suke bauta masa yanzu da shi. Amma me za ka ɗauka? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a kansa na addini, to kai ƙoƙari ka neme shi. Wannan shine abin da zaka shiga aljanna a kansa, domin shine abin da su Abubakar, su Umar, su Uthman suka mutu a kansa, kuma Allah ya gaya mana yan aljanna ne. In ko shiga aljanna ake so, ashe za a iya shiga aljanna ko ba a ɗauki abin da mutanen zamanin yanzu suka zo suka ƙirƙiro shi ba. Kun fahimci wannan? Dole mu tsaya a nan. In ya so mu sa alamar fali hadha lam yajtami qattu ahlul hadith na mu maimaito daga nan ko insha Allah ta'ala. Yawa, amma kamar da na gaya mana, da Allah mu rere waɗannan kalmomi, waɗanda suke da ido su karantar da waɗanda ba su fahimta ba daga waɗannan kalmomi. Ko da ba a ce ka haddace ba, ya cancanci ka bi shi, ka maimaita, ka ƙara fahimtar wannan zancen. Za ka fahimci haƙiƙanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan lokaci ya ƙure ba, wata muƙarana na so in yi yadda Shi'a suka gina asalin samo, karin gurɓata mana wannan zancen mai daɗi mai kyau da abin da yake kishiyarsa. Amma wani lokacin ka faɗi wani abu, in ka kwatanta su kuma yadda suke fahimta, za ka gane, kamar da malamai suke cewa ko wa bididdihi tatabayyanu al-ashiya'u. Yawwa, duk abin da kana kawo shi, in ka kawo kishiyarsa, an fi fahimtar wancan ɗin. An gane? Misali zan bayar, za a iya samun minti 2? Yawwa, ahsantu. Hanyar da zan kwatanta mana ne kawai da hanya ɗaya da su Shi'a suka samo dalilin wajibcin bin imaman nan. Su sun bi hanya ne wai ta hankali, ba saboda Allah ya faɗa a Ƙur'ani ba. Cewa suka yi dole ne a bayan ƙasa a kowanne zamani a samu imami.
Darura ce, wai tilas ne a samu imami inda hu jami'u ilmi shari'ati, wanda duk ilimin shari'a a wurinsa yake. Yarji'u nasu ilaihi fi ahkamid dini, wurinsa mutane za su koma wajen hukunce-hukuncen addini. Fi kulli zamanin fa suke nufi, fi kulli zamani, ma'ana a kowane zamani wajibi a samu imami da za a koma zuwa gare shi. Kaga tun daga nan ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa ya ƙare, daga rayuwarsa ta ƙare. Saboda a kowane zamani dole a samu imamin da shi in ana son wani abu na addini gunsa za a je. Kaga tun daga nan dama so ake a haɗa ka da wani, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikinsa. Abu na biyu, daruratu an yakuna ma'asuman, tilas ne ya zama ma'asumi mai sauri. Na uku, darurata an yakuna min auladil Husain, sharaɗi ne ya zama shi wannan imamin ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Husaini, tilas ne. Na huɗu, daruratal imani bi wafatil Hasan al-Askari, tilas ne. Wannan fa hanyar da suka gano mahadin ƙarshen nan na 12, wannan ijtihadin da suka yi kenan. Kun san na sha gaya mana cewa wannan mahadin na 12 ƙarya ne, tatsuniya ce, Allah bai ma halicce shi ba. To hanyar da suka yi ba suka tabbatar da shi ita ce wannan. Tilas ne a kowane zamani a sami imami a bayan ƙasa wanda gunsa ake komawa wajen fahimtar addini. Na biyu, dole ya zama ma'asumi ne, baya kuskure, baya saɓo babba, baya ƙarami, baya mantuwa, baya rafkanuwa. Na uku, dole ya zama daga cikin jikokin Husaini. Na huɗu, dole ya zama kayi imani da cewa Alhassanul Askari ya mutu, domin in bai mutu ba ai shine imami kenan. Alhassanul Askari shine babansa wanda ake cewa ya haife shi. Ana fahimta ko ba ku gane zancen ba? Ai mun sha magana akan Alhassan al-Askari, shine imami na 11. In ana so 12 ta cika, ai sai an tabbatar da na 11 ya mutu, domin ba a wani imami sai ɗayan ya mutu. To don haka wajibi kai imani da cewa na 11 ya mutu, tilas ne. Yawwa. Na abu na biyar, daruratul qawli bil wirasati al'amudiyya, wajibi ne kai imani da cewa haka wannan wato gadan yake, amudi ne, vertical yake ba horizontal ba, shine amudi. Ya zama cewa wane dan wane ne mubasharatan a tsaye, kada a gitta a ɗauko wa ko ƙani a gefe, a'a, usul haka za a taho. Nan abin da suke so raddi suke wa 'yan Ismailiya, domin 'yan Ismailiya sun bi Ismail ibn Ja'far, suka ce shine imami bayan Ja'far Sadiq. To sai suka bi ɗansa Muhammad ibn Ismail, tunda shi Ismail ɗin ya riga babansa mutuwa, sai suka yi kwana suka ɗauko ɗan uwansa. To kaga sun koma horizontally, ba su tafi vertically ba. To shine abin suka ce wajibi ne sai an yi wannan. Abu na shida, darurata annahu la ma'asuma illa Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Tilas ka yadda cewa babu ma'asumi sai Muhammad ibn al-Hasan al-Askari, shine wanda aka ce an haifa din, allazi huwa al-mahdi, wanda shine mahdi. To ta wannan hanyar fa babu qala Allahu, babu qala rasulihi, ƙwaƙwalwa ake so wai da haka za ta gano inda gaskiya take. Qala al-Mufid, shine malamin su al-Mufid, Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man al-Mufid, yake cewa inna hadha aslun la yahtaju ila riwayatin nususi. Wannan asali ne wanda baya buƙatar a tabbatar da shi sai an nemo ƙalawa ne ƙala haddathana. Suka ce ba ruwanmu da wannan, wannan kawai shi za a bi. Eh, haka suke, haka addinin fa yake. Kar kai mamaki, ba abin dariya ba ne, wallahi haka suka gina addini. Yawa, wannan al'usulul aqliyan haka hankalinka zai kai ka ka fahimci waɗannan abubuwan, ba saboda qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ce baya buƙatar riwayatin nususi liqiyamihi bi nafsihi, saboda shi mai tsayuwa ne da kansa, dalili ne, hujja ce da kanta, fi qadiyatil uquli, a hanya ta hankali. Wa qala Tusi, shi ma Tusi ya ce inna kulla zamanin la budda fihi min imamin ma'sumin, ma'a anna al imamata lutfun wal lutfu wajibun ala Allah fi kulli waqti. Kun ji babbar hanyar kafa hujjar ita ce cewa Labudda a kowanne zamani a samu imami, kuma imamin ma'asumi. Ma'a annal imamata, tare da cewa ita imamanci ɗin nan, wannan imama, imama, wani ne imami, wani ne imami, sun ce lutufi ne daga Allah. Me ma'anar lutufi? Tausayawa ne, tausasawa daga Allah. Wai shi kuma tausasawa Allah, Allah ya tausasawa bayinsa wajibi ne a kansa, shi Allah ya tausasawa bayinsa. Don haka ba zai yiwu ya bar su babu imami ba. In ya bar su babu imami, bai tausaya musu ba. Shi ko tausayi wajibi ne Allah ya tausaya wa bayinsa. Don haka ashe akwai imamin ko da ba ku san shi ba. Kun fahimci wani abu? Ma'ana ba zai yiwu a ce Allah bai sa imamin ba, don in bai sa ba to bai tausaya muku ba. Allah ko wajibi ne tausaya muku. Kuna gane wannan zancen? Yawwa. Wannan shine at-turuqul aqliyya da suke ithbatin wannan addinin da suke kira addinin Shi'a. Haka yake a cikin littattafansu, kuma haka suka yarda da shi. Kai ku yanzu dan Allah ku kwatanta da wancan zancen to da wannan. Wanne ne fi daɗin ji? Allah tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai, hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya haɗa zukatanmu akan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.